To jama'a, wannan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Zan kunna muku wani kyakkyawar hujja, sannan ko in ce wani kyakkyawar rikodin ga wata uwa da ta yi wa 'ya'yanta, wanda tana cike da zub da hawaye a cikin wani ɗan ƙanƙanin gida, wanda 'yar aiki ce kuma ta jawo mata wannan hawaye da take yi. To jama'a, cikin wannan ƙaramin gida an yo shi ne da 'ya'ya guda biyu, sannan kuma da 'yar aikinsu, da mata kuma da mijinta, wanda ita wannan mata da 'ya'yanta kuma sannan da 'yar aikinta, wanda in dare yayi in ta shiga cikin ɗakinta ta rufe, sannan kuma ta je ta ɗakin yara ta sa su cikin ɗakinsu. Ita kuma 'yar aiki tana kwana a falo ne, sannan falon nan da 'yar aiki take kwana, ita idan ta ga iyayen sun shiga cikin ɗaki sai ta je ta fito da wannan yara ƙanana guda biyu, mabiyi da mabiyi kenan. Idan ta fito da su sai ta zo ta dinga Allah wadai da su, bi ma'ana za ta buɗe masu gabanta su ta lasa, wanda kuma wannan abu ne wanda mun san ya kauce wa ƙa'ida. Su yara guda ɗaya daga cikinsu ya fara jinya, aka rasa me ke damunsa. Sannan daga baya dai iyaye suka shiga asibiti ana ta neman magani domin a nemo wa wannan ɗa magani, aka rasa me ke damunsa, kuma an yi magani, an yi magani, abu dai ya ci tura. To jama'a, zan je kunna muku dai rikodin domin kar na cika ku da surutu kamar haka. Ga rikodin nan za a sa muku cikakkiyar.
Yau in gaya miki da wani bala'i na tashi. Kai. Wai kin san ai ina da mai aiki. To tare suke kwana da yara, kaman ba ɗaki ɗaya ba, ta kwana a falo su kuma su kwana a cikin ɗaki. To ni kin ga ba tare da su nake kwana ba. Kuma in zan fita ma ba da su nake fita ba, tare nake barinta da su. Yanzu da safen nan sai nake tambayar ƙaramin yaro na, sai na zo kai ina mopping, sai yake ce min Anty Zainab tana buɗe ɗuwawunta. Sai na gwale shi, na ce ya wuce mu je in mishi wanka. Wai yanzu ina cikin yi mishi wanka sai nake cewa me kace min Zainab ta yi maka? Sai da yayi ƙasa ƙasa da muryar shi fa sannan yake bani labari wai tana buɗe ɗuwawunta. Sannan tana buɗe kaciyarta, kuma kaciyarta akwai gashi, sannan akwai wari. Wai sawa take ya sha. Wallahi tallahi ni ban taɓa sanin masu aiki suna wannan bala'in ba sai yanzu. Yara na ƙanana ta cuce ni. Ta cuce ni wallahi. Ta lalata musu tarbiyyar yarinyar fa ƴar ƙarama ce fa. Ni wallahi da aka ce min ta yi shekara 16 ma cewa ne ƙarya ne, wannan bata kai ba. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah kaɗai ya san abin da take yi wa yaran nan. Shi fa babban mai shekara 4 mun rasa abin da yake damun shi, magani har na gaji da ba ɗan nan magani. Ƙato ne haka, yana da jiki sosai, duk ya rame har ƙashin haƙarƙarin yaron nan ana gani yanzu. Kullum in ta tambaye shi ina cewa shi me yake damun ka? Sai ce ba komai. Amma yana yawan ce min anti ki mai da Zainab gidansu, ki samo mana wata, ni ba na son ta zauna a gidan nan. Yana yawan gaya min haka. Amma sai na zace ban doke-doken da take musu ne yasa, ashe ga abin da take musu. Yanzu ba dan ƙaramin ya faɗa ba ma mai shekara 3 da ba zan taɓa sani ba, saboda shi babban ba wayo gare shi ba. Ba zai taɓa gaya min ba a rayuwar duniya. Wai sai yanzu da na kama ta na mata mugun duka, wai sai take gaya min wai sau ɗaya ne, wai da abin da ya faɗa ta yi haka ne. Amma
To mai saurare, ka dai ji ɗayan da abin ya kasance. To fatan mu dai sai dai mu ce to Ubangiji Allah ya ƙara kiyayewa, sannan kuma sai mu kula, sannan kuma sai mu tsare mu raka, mu dinga sanin 'ya'yan aikin da za mu dinga ɗaukowa muna kawo su gidanmu domin kula da tarbiyyar 'ya'yanmu. To hakan dai sai ta sa a kiyaye. To amma mai saurare dai kar ka sha'afa, mai labarin nan bai ƙarasa ba kuma sannan bai tsaya daga nan ba, domin ana nan an tsaida yarinya a gaban kuliya, ana nan ana shari'a, mu kuma muna nan muna ci gaba da bincike domin ci gaba da kawo muku wannan labari. Ka ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu domin kawo maka ci gaban labarin nan, ba ma shi shi kaɗai ba, da kuma labaran duniya da ma Kannywood baki ɗaya. Kuma kar ka sha'afa, kar ka manta ba kai mana liking ba, sannan ba ka yo mana comment section ba, sannan kuma ba ka yi subscribers ba, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. To mai saurare, sai ka ji mu a karo na gaba. Mun gode da kasancewa da wannan tasha ta.